Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 20. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene wa Allah yake jarabta ta da masifu kala-kala? Hana ruwan wani ya tafasa, shi yasa naka ya kasa yin ko ɗumi. A'a, ba haka ba ne. Akan Hurera ba zan taɓa shiga ibtila'i irin haka ba. Saboda ita ma tana tare da guntun kashi, don haka dukkanmu ya kamata mu fuskanci ibtila'in, ko ma na ta yafi nawa. Domin ni ita nake yi wa laifi, amma ita Ubangiji ta saɓawa ta hanyar watsi da zumunci. Ka manta shi yana yafe laifin da aka yi masa? Amma baya yafe laifin da aka yi bayansa har sai idan wanda aka aikata wa ya yafe? Miƙewa tsaye ba tare da ya ba zuciyarsa amsa ba kamar yadda ya bata ɗazun. Ya shiga kai da kawo a tsakar gidan yana ta faman jan tsaki. Babbar damuwa ta kuɗin da zan ɓatar akan waɗannan yaran masu kama da 'ya'yan gaba da Fatiha. Kai, wallahi dole in kai su gidan horo a ladabta min su tunda sun zama dabbobi masu haikewa junansu. Ganin yana ɓata lokaci sai ya saka babbar rigarsa tare da sabunta rawaninsa. Ya fice cikin aro kamala wadda yake ɓadda kama a ciki, ya nufi police station ɗin idanunsa jajir. Mutanen Kwara. Tafiya yankin azaba, in ji masu iya magana. Ayyukan mun gaji liɓis, saboda rashin kyawun titi da kuma cunkoson ababen hawa da muka riƙa wucewa a birane. Hakika na ga garuruwa masu yawa har na riƙa rubutawa. Saboda tsawon rayuwata wannan shine karo na biyu da na bar jihar Kaduna. Na farko zaman kam, sanda za mu bautar ƙasa, sai wannan na biyu. Shi yasa tun kawo Habibu na amsa min tambayoyi har ya gaje ya shiru. Na juya su kan mama. Ita kan har muka iso garin Ilori da misalin ƙarfe 5:30 na maraice bata nuna gajiya da bana amsa ba. To yanzu za mu doshi mazaunin Baba bai rabe, don haka waɗannan tambayoyin naki su tiƙe haka, ko in miƙa sarkin raba a jiyarki sai in za mu dana amsoki. Kai kawo, yanzu ba za ka yi alfahari da samun ya mai son tambayoyi ba? Eh, ban yi ba, saboda kin saka min ciwon kai da surutunki. Habibu ho, idan uwata bata ce ka saka mata ciwon kai da taɗinka ba, ai ko ba ka ce ta saka maka ba kai. Yauwa mamana, gaya masa gaskiya dai. Au, ‘yar haka ne ko yaya? Ba ‘yar haka ba ne ƙanina Habibullah. Muka yi dariya, kawu ya fita, bai jima bai dawo mana da yogurt masu sanyi, shi kuma ya taho da mara sanyi sosai saboda larurarsa. Mun gode kawu, gode wa Allah Maɗaukakin sarki ‘yar kawu. Allah alhamdulillah, masha Allah. Murmushi muka yi tare da kallon mama da ta maida hankalinta wurin shan yogurt. Yayi fana son duk abin da ya danganci madara. Wannan koyarwa Hajiya Inna ce, kafi kowa sanin hakan, dan neman zance kawai. Kawa Bibu ya yi dariya, sai na ji dama ya dawwama cikin farin ciki irin haka, dan har cikin zuciyata nake jiyo masa ɓacin ran da zai fuskanta a wurin Baba Umaru akan abin da ya aikata a matarsa. Banda karatun wasiƙar jaki ɗiyar Habibu. Ajiya zuciya na sauke, na buɗe murfin yogurt ɗin na soma sha, cikin limshe idanu sakamakon sanyin da ya ratsa harshe na. Ana kiran sallar magriba muka isa ƙofar gidan Baba Abdulganiyu, saboda yammacin ta haifar da cunkoson ababen hawa. Gida ne babba sosai, da gani ba tambaya, gidan na ɗauke da ɗaukacin zuri'a. Duba da yanayin girman garin gami da tsawonsa kamar gidan masarauta. Allah ya kama gidan zuri'ar Oduduwa. Sai Dije ta dage kafin mu koma ita ma ta iya yaren. Bai burge ni ba, don haka ba zan wahala da kaina wurin koyon yaren da ba zai amfane ni ba. Wato ba za ki yi wa mai sauda kara ba kenan. Ni kam kawo ka fito mu shiga ciki don Allah na gaji. Ban fitowa. Habibu ba na son rigima rashin gaskiya. Ka buɗe mana ƙofa mu fita, ga jama'a nan sun soma taruwa 'yan marhabin. Kin ci sa'a yayata ta sa baki, Allah da kulle ki zan yi mu shiga mu barki. Afuwan kawo, zan koyi yarbancin. Ba dai shine burinka ba? Kin fanshi kanki. Dama ina son ki koya ne ko da an yi gulma sau da bana wurin sai ki sanar mata da yaranta. Kawu munafuka kake son in zama? Eh, in dai akan mai sauda ne ki zama abin da yafi munafuka ma. A'udhu billahi, kai Habibu ka shiga hankalinka fa, ba na son wannan shiriri ta banza. Wasa nake mata yaya, afuwan. Ni kan buɗe ni, kar baba ya fito da kansa, gashi ba lafiya gare shi ba. To yayata mai karamci ga kowa. Harara mama ta zabga masa, muka haɗa ido da shi, sai na turo masa harshe kaɗan alamun gwalo da sigar wasa. Jinjina kai ya cikin tsare gida, sai lamarin ya bani dariya na murmusa. Mun samu tarba mai girma fiye da zatona. A nan na sake tabbatarwa lallai Baba Abdulganiyu tare da zuri'arsa suna ji da mama matuƙa. Domin a falonsa aka yi mana masauki tare da gabatar mana da nau'ikan abinci kalan nasu da namu, Sai wanda muka yi ra'ayin ci. Matarsa da ta manyanta kamar Hajiya Inna ta rungume ni tana zubar da hawaye, wanda ni ma ganin hakan ya sa na fashe da kuka. Mama ta yi saurin barin wurin, surukan gidan suka rufa mata baya a hanzarce. Baba Abdulganiyu ne soma magana a hankali cikin Yarbanci, bisa alamu rarrashin matar tasa yake, domin na ga ta daina kukan. Ta koma jijjigan tana furta, "Yi haƙuri Dije, haka Allah ya nufa." Lum ne a jikinta ina jin kamar ina jin Hajiya Inna ce, saboda yanayinsu na kamanni da juna. Bayan mun sallaci magariba da isha, muka zauna cin abinci, inda muka cika tumbinmu da abinci mai rai da lafiya. Kawu Habibu sai ware ido yake yi, bisa alamu neman inda zai ga masoyiyarsa yake. Gajeren saƙo na tura masa mai ɗauke da tsokana, ya karanta tare da auno min harara cikin zare min idanu. Na koyi dariya ƙasa-ƙasa. Kai, na ga karamci, wanda ban yi tsammanin samunsa ko a mafarki ba. Abin da ya fi burge ni ga zuri'a shine yadda suke nuna min ƙauna kamar sa haɗiye ni, hatta da mama na fahimci ta ji daɗin ganin hakan, dan sai doka murmushi take, ne kan farin cikin da nake ciki ya wuce misali. Duk da bana son hayaniya, amma gani na cikin zuri'a mai yawa ya sa na sake. Misalin ƙarfe 9:30 na dare, 'yan matan gidan suka yi min jagora zuwa sashen su, wanda ke tsakiyar sashen mahaifinsu, saboda na nuna ina son kwanciya. Na ma babban falo ne da ɗakuna biyu, sai toilet a tsakiyarsu. A falon muka zauna, wacce na ji suna kira da Sharifa ta dube ni cikin harshen Turanci ta ce, "Ga ɗakuna nan, duk wanda kika gaya miki ki shiga daidai ne." Na gode, na amsa mata da Hausa. Sai ta yi murmushi, ta miƙe tana duban ɗayan mai suna Nabila, amma suna kiranta da Nabi, domin sun iya canja suna kamar me. Za ki zauna da ita ne ko mu tafi? Tafi kawai, ina son duba papers ɗin yara, na yi musu test ɗazu. Ok. Cikin yarensa suke magana, don haka ban fahimci komai ba. Tafi ki kwanta, sista. Idanu na ware jin Nabila ta yi Hausa, kuma ta fita sosai, domin tun da na zo Hajiya ce da Baba suke mana Hausa. Iyayensu da yaren Turanci suke yi min, mama ko Yarbanci, inda na sha mamakin jin yadda take amsa kamar Bayarabiya. Haka shi ma kawu Habibu Yarbancin yake sosai, sai kallon su nake cike da tarin mamaki. Muna jin Hausa fa, Sista Sharifa ce bata damu da yin shi ba, wai ita mai kishin yarenta, domin a gida ba ta yin Hausa sam. Haka iyayensu ba sa musu Hausa, Hajiya da Alhaji ne suke mana Hausa, sai kuma idan mun fita cikin gari da Hausan muke magana. Sannan ni da Sauda a jami'ar Kano muka yi karatu, to a nan muka ƙara ƙwarewa da Hausa, inda ba kowa ke damu Yarbawa ba ne, saboda mun fi kama da Fulani. Nan kuma cikin iyayenmu mata Fulani ne, haka Alhaji mahaifiyarsa ba Fulatana ce. Masha Allah, amma kuna jin Fulatanci? Sosai ma. Za ki koya min saboda ina son yaran. Ai ko kin yi kama da Fulani. Ɗauka ta ma fa ke Fulani ce ko buzuwa. Babu ko ɗaya, ni Bahaushiya ce ta gaske. Dariya ta yi, na miƙe ina cewa wanka nake sanyi, zan samu ruwan zafi kuwa? Eh, jira Sauda ta fito, na ji motsin tana wanka. Komawa ne na zauna, ina dakon yin ido biyu da masoyiyar kawu Habibu. Ba jimawa sai ga ta fito ɗaure da guntun towel, ta iso ta zauna a gefe na, fuskar ta cike da annuri. Ita ma da turancin ta min magana. Sannu da hanya, da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau matar kawu. Ɗaure fuska ta yi, Nabila ta ƙyalƙyale da dariya, sai ta miƙe da sauri ta shige ɗaki. Ido na zaro, ai kam Nabila ta sake kwashewa da dariya har da riƙe ciki. Kin taɓo rigima, dan saboda shi ta ƙi zuwa yi muku sanda zuwa. Ikon Allah, tana da wanda take so ne? Eh, amma mu gida ba ma son shi. Saboda me? Inyamuri ne kuma ba musulmi ba, amma ta kafe wai shi za ta aura don rashin sanin ciwon kai. Kai, ta ɗebo da zafi kam. Ki bar Sauda da jajibe-jajibe, ita komi nata daban ne da na mutane. Murmushi ne kawai. A yanzu ta shiga hannun Alhaji, ta san waye shi akan zance ɗaya idan har ya furta. Ni kam tausayi ta bani, saboda rabuwa da masoyi ba daɗi. Bari da in jona miki hita yanzu za ta yi zafi. Ok, na gode. No, ana tare sista. Ɗakin da Sauda ta shiga na nufa domin ɗakin na ga Sharifa ta shigar min da akwatina. Zaune na same ta tana latsa waya har lokacin ɗaure take da tawul, sai dai bisa alamu ta shafa mai, saboda yadda fata take sheƙi. Tana da hasken fata sosai, ga ta mai kyau kamar 'yan uwanta. Ganin yadda ta amsa min sallama kamar mai ciwon haƙori, sai na yi watsi da ita, dan ni miskila ce, depot ɗinsa ta zo. Rage kayan jikina ne na ɗauki kayan wanka tare da towel. Ina dab da fita ɗakin na ji muryarta. Da ruwan sanyi zaki wanka? No, na amsa mata a taƙaice tare da ficewa. Hakika na ji daɗin ruwan zafin nan, domin duk gajiyar da nake ciki na ji ta yi balaguro. Shi yasa sanda na kammala shirin barci na na fito falo, na ɗauko biro na soma taya Nabila makin.
Ke ma malaman makaranta ce? Eh, a'a. Ku fa Hausawa haka kuke da iya zance biyu a lokaci ɗaya. Nufi na na taɓa yi, amma yanzu na bari. Ok, kin ga yanzu na fahimta. Murmushi ne, muka ci gaba da makin muna hira kamar mun shekara da sanin juna. Mun kammala kenan Sharifa ta shigo ɗauke da kwanan sha babba tare da kofuna. Sai da ta zubo ta miƙo min, sannan na gane fara ce mai sanyi domin ƙanƙara aka jefo a cikinta. Kaɗan na sha, su kan sun mai da hankali suna sha tare da ƙari. Sauda ta fito ita ma ta zuba, ta dawo dab da ni ta zauna tana sha tana kallo na, sai abin ya bani dariya. Na juya da kai gefe ina yi. Ki yi dariyarki a fili, ina tantance yanayinki ne, domin sanin halayyar ɗan adam na karanta. Oh, to Allah ya baki sa'a, domin na san ba za ki karanto komai ba sai tarin nagarta. An ce dai yaban kai ja, no, ilimi ne, na katse ta da sauri. Gaba ɗayan mu muka yi dariya. Misalin ƙarfe 11 saura kwata, Sharifa ta miƙe tana faɗin mu kwana lafiya, gobe ina da tiyata misalin ƙarfe 7:30 na safe. Ni ma ina da aji kusan 4, ya kamata in kwanta, kada in je school ina yi wa yara karatu ina gyangyaɗi. Nabila ta faɗa tare da rufa Sharifa baya. Falon ya rage daga ni sai Sauda. Ke ba kya zuwa aiki ne? Eh. Me yasa? Koyarwa Alhaji ya ce zan yi, ni kuma na ce gara in zauna a gida in taya su momi aiki. Kin yi nazari mai kyau kam. Ke wani aiki kike? Aikinmu iri ɗaya da ke. Dariya tai, na miƙe ina mata sai da safe, ta riƙo hannuna ta jani zuwa wurin gulob ta kashe wutar tare da kulle falon. Ta bi kowace kusurwa ta tofe da addu'a, sannan ta je bakin ƙofar su Nabila, ita ma ta tofa addu'a, sannan ta saki hannuna ta shige ɗaki. Toilet na nufa na ɗauro alwala, sannan na shigo ɗakin na same ta tana sa kayan bacci. Addu'a ne na shafe jikina na kwanta bayan na yi mata sai da safe. Cikin barci na ji ana ja min yatsun hannuna, na buɗe ido. Sauda na gani zaune a gefe na hawaye yana bin kumatunta. Na tashi zaune ina murza idanu. Lafiya? Sanar min halin Uncle Habib, na fili da na ɓoye. Ki bari zuwa gobe. A'a, yanzu nake son ki sanar min, domin gobe zan gana da Alhaji kamar yadda ya sanar min cewa duk ranar da Uncle Habib ya iso, washe gari yake son ya ji ra'ayina akan shi. Komawa kwance na lumshe idona, ta sauke hannunta akan fuskata, na kalle ta ta langaɓe kai tana jan hanci. Ki so shi kawai, domin bai da aibu ta kowace fuska. Za ki ji daɗin zama da shi, don ban taɓa jin ya aikata wani mugun abu ba. Sannan daren yau, ki nafilan neman zaɓin Allah. Idan shi ne za ki ji ƙaunarsa lokaci ɗaya, idan kuma ba shi ba ne, za ki ji san ba kya ra'ayinsa. Sai ki sanarwa Alhaji da gaskiyar zuciyarki. Amma idan ya ce shi ya zaɓa miki a matsayin abokiyar rayuwa, to ki amince. Domin an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau itaciyar rimi ba zai hango shi ba. Na gode, good night. Ok, Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Hinde da Sa'ade. Kuna son rashin jituwa ya tabbata tsakanin mijinku da abokiyar zamanku. Kuna son duk abin da ta mallaka ya salwanta, ta dawo matsiyaciya kamar ku. Kuna son ‘yarta ta dawwama babu aure. In son samu ne ma ta yi abin kunya yadda rayuwarta za ta zama abar kyama ga kowa. Ta wannan sanadin zuciyar uwarta ta buga ta bar muku dukiyarta baki ɗaya. Idan kun samu wannan biyan buƙatar, kuna da burin mallakar zuciyar mijinku, ta yadda ko me kuka ambata masa zai amince jikinsa na rawa. A taƙaice dai ya koma shakkar yi muku tijara. Ko ba wannan ce buƙatar da kuka zo da ita ba? Wallahi su ne malam, buƙatunmu kenan. Ku kira ni Yalwa mai faɗa da cikawa. Hakika kaya gaskiya Yalwa mai faɗa da cikawa. Hinda ta furta cikin zaro ido. Buƙatunku sun biya. Mun gode Yalwa mai faɗa da cikawa. Sai yake ce da wata razananniyar dariya har sai da sai Hinda suka ƙanƙame juna saboda razana. Za ku iya zube min ₦73,000, kowace kenan ta biya ₦36,500. Za ma ku zube kuɗin ku fice ta baya idanunku a kulle. Ba mu da wannan kuɗaɗen wallahi. Ku ɓace min da gani kafin in mai da fuskokinku mazaunanku. Kuɗaɗen da suka riƙo suka zube masa ya kalla, ya ga ko 5,000 ba su kai ba. Ya daka musu tsawa suka fice a guje suna bangaje juna. Wata dariya ya kuma kecewa da ita, wadda ta kuma razana su, suka ƙara tattare zanensu suka yi ta keta duwatsu, sannan suka cimma gonaki. Suka yi ta tsalle wurin haura kunya-kunya sannan suka samu damar fitowa hanya. Suka zube akan gwiwoyinsu suna mai da numfashi. Ƙarar babban mota ya sa suka wuntsila gefe ɗaya, kansu ya gwari da juna, suka ƙwallara ihu a tare, kowace dafa da goshinta. Sai kuma suka zuba juna idanunsu da suka yi jajir. Haushin karnuka suka jiyo sun doso inda suke. Ayyukan suka ranta a nakare, mayafai a hannu.
Karnukan nan ko suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da su ba. Suka raka su a guje. Wani rami suka afka ciki, karnukan kuma suka tsallake suka yi gaba suna haushin iska. Bayan wasu 'yan mintoci suka fito a galaɓaice duk sun kukkurje. Yaya, tun da nake ban taɓa ganin bala'i ganin idona ba irin na yau. Kai, wallahi mun kawo kanmu ga masifa. Dama Hajiya Gudidi sai da ta ce kada mu je, saboda ita ma ta sha wuya. Amma jin ta samu biyan buƙata na ce sai mun je. Gashi fitinar da muka gani ta fi gaban kwatance. Inda ki taimake ni da ruwa, wallahi makoshina kamar ana gobara. Yaya, ni kam ina zan ga ruwa in ba fitsari na zan baki ki sha ba. To Hinda tashi mu ƙarasa wancan garin in sha ruwa. Wallahi idan ba haka ba ina dab da mutuwa. To yaya, lallaɓo mu je, domin an ce bayan wuya sai daɗi. Wallahi ko kurwa ta ce ta rage a duniya sai na addabi rayuwar Hurera, tunda ta sa na ga azabar lahira da ido na biyu. Da halin galabaita da suke ciki bai hana Hinda darawa ba. Asabe kan sambatun ganin bayan mama ta ci gaba da yi, har suka iso ɗan ƙaramin garin. Wata tsohuwa ta taimaka musu ta ba su ruwa da kunun kanwa mai ɗumi da ta dama jikata da ke wankan jego. Suna gama sha suka kama bacci kamar wanda suka sha maganin bacci. Iya, waɗannan fa matsiyata ne, ba komai a tare da su. Da biki zuba musu kayan maye ba. Dan yanzu kin ɗauko mana aikin ciyar da su dole. Abin zancen ki gaskiya ne. Duk tunani na 'yan kasuwa ne suka ɓata hanya. Amma yanzu ma ba su ci banza ba. Bari in kira Kulu ta zo mai cinikin jinin su. Kin ga mun rage zafin shanye mana kunu da suka yi. Wannan shawarar taki daidai ce, amma kada ki kira mana masifa gida. Abin da ya fi kawai mu fita da su waje, sai ta zo ta gansu. Domin shigowar ta babban matsala ce, musamman ga jariri a gidan nan. Dan kin san idan ta idan shi, sai ta ba wa dodonta, amma ba ta haɗa da ni ba, tunda an ce sun fi son masu jego da jarirai. To Abulla, ko za mu bar kiranta ne, kada ni ma ta riƙe ni, kin san dama da kyan na kuɓuce a hannunta. Kaka a kira ta, domin muna buƙatar kuɗin kashewa, ga kayan kuɗi ya zo ba za mu bar shi ba. Abin da za a yi dai bari ki gani, da sanyin jiki ake barin bati. Kulu ce maganin matsalar mu. Tsohuwar na ambatar haka ta fice waje da sauri, har tana haɗawa da gudu. Yauwa iya, tafi, ni kuma bari in ja su zuwa bakin garka, inda za ta fi jin daɗin ganin su ba tare da ta hango cikin gidanmu ba. Domin da ke zan barta, ba zan bari ma ko ɗan yatsa na ta gani ba. Gara ke kin tsufa, ko ta ba dodo jininki ba matsala ba ne. Tana jan sai da kyar tana zancen har ta fito da su bakin zaure. Sannan ta koma ciki ta kulle ƙofar ɗakinsu tana tsimayen dawowar kakar ta iya. Su ko 'yan sanda ganin babu bai da niyyar fitar da kuɗi ya belin 'ya'yansa, sai suka nuna kotun ƙoli za su kai su, inda har mahaifin nasu ma sai ya yi gidan kaso. Cikin gigita ya soma ba su haƙuri, da gawa da ya zo da ita tuni ya watsar. Jikinsa na rawa ya fitar da 40,000 ya ba su, tare da roƙon su masa lamunin 10,000 har zuwa gobe. Domin suna ganin yadda ya ruɗe suka yanka 50,000 na beli. Da sa bakin Awali suka amsa bisa sharaɗin idan bai kawo cikon ba, za su biyo sawunsa har masallacin da yake limanci, su tona asirin halin da yaransa ke ciki. Ba za a kai ga haka ba yaran albarka, da ƙafafuna zan kawo muku. Ni dai ku rufa min asiri kada magana nan ta fito, na samu matsala wurin hawa mumbarin babban masallacin Juma'a da azumi. Ya tafiyar kamala, asiri ya gama rufuwa tunda dai zaka kawo cikon. Suka fice yana ta zabga musu godiya. Shi dai Awali dariya ke cinsa, ganin yadda 'yan sanda suka gano lagon baba cikin ruwan sanyi suka yage rabansu. Awali ka rubuta, babu ni babu yaran nan masu kama da 'ya'yan gaba da fatiya. A'a ka yi haƙuri dai, ai hannunka bai taɓa riɓewa ka yanke kayar. Wallahi wannan kam na yanke suna ya da su a bola, kuma ka sake bani haƙuri har kai za ta shafa. Tsuke baki Awali yayi, baba ya ci gaba da sababi har sai da suka shiga Napep, sannan ya yi shiru yana jan kwafa. Suna shiga gida ya tura su Kamilu ɗakin da yake ajiyar hatsi ya kulle da kwaɗo, ya shiga ɗakinsa a fusace. Bar uwayen naku su daga gantalinsu su zo su tafi da ku can, na bar musu ku duniya da lahira. Domin ba zan raini masu kama da dabbobi ba masu bin junansu saboda taɓewa. Wai shin ne yaushe masu ana suka balaga ne? Kau da kai Awali yayi saboda har lokacin dariya na cinsa, amma ba halin yi. Don uwa ka ina tambayar ka kayi min shiru? Baba wallahi ban sani ba ni ma. Tashi mu je ka ci min ƙaniyarsu, domin so nake na gansu suna shure-shuren mutuwa ko raina ya mun sanyi. Mutuwa baba? Eh, mutuwa ta gaske ba ƙanwarta ba. A'a baba, in rai ya ɓaci ai hankali ke nemo shi. Ba ni da hankalin Awalu, wallahi ba ni da shi, domin ganin su a raye babban matsala ce a tafiyata. Maza tashi ka kashe min su kowa ya huta. Ganin baba kamar baya cikin hayyacinsa sai Awalu ya so makaranto masa addu'ar samun nutsuwa. Maimaitawa shi ma ya so mai, sannan ya koma ya zauna yana sakin ajiyar zuciya. Baba ga shawara, a kai su gidan horo da ke Zaria ko Kano, a ba su kimanin shekara ɗaya, Tunda suna son sa ka hawan jini. Kuma ka ga babu wanda ya gansu, balle su ma sanadin hawa mumbarin babban masallacin Juma'a gabatar da tafsirin azumin bana. Allah ya maka albarka tare da uwarka. Amin baba. Tashi mu je na sanya ku a mota ku tafi. Baba, ai magariba ta kawo jiki. Na sani, a yau nake son su bar min gida. To baba, bari in tafi da su gidana su kwana, gobe da sassafe sai mu tafi. Ai garin Kaduna nake so su bari a yau. Don haka idan kana son kai albarka, to ka tafi da su Kano ko Zaria a yanzun nan. Shikenan baba. Yauwa. Baba ya ciro kuɗi 10,000 ya miƙa a Awalu. Idan kun isa ka bani shugaban mai magana abin da ake kashewa. To, ya amsa yana mamakin son kuɗin baba. Abin da ake neman kusan miliyan 1 shine zai iya? Bari dai mu je ɗin. Kaga da ina da mota ni zan kai ku tasha. Wallahi ban san me ya hau kaina ba, duk tsawon shekarun da na kasa mallakan mota ta kaina. Bari Allah ya kai mu gobe in samu ko ta 700,000 ce. Ko banza na tsira da ita daga kuɗin hurera tunda abin iya shege ne. Baba, kada kai haka, saboda ka fi kowa sanin cin haƙƙin da ba naka ba. Shawara ka na nema Awalu, ko zancen nake yi da kai? Zancen ka ne. To idan haka ne naka ji da saurare, in za ka iya ka ƙara da gani. A yi haƙuri baba. Haƙuri kaya ne, na bar maka kai ta ɗauka. Awalu ya girgiza kai yana rufa baba baya. Baba na buɗe ɗakin da ya kulle su Kamilu, abin da ya gani ya saka shi ƙwalla ihu. Yayyo baya zai faɗi, Awalu ya tare shi yana salati. Baba Usman ya fito a guje yana tambayar ba'asi. Yo ai dama haka abin yake. Kowa ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Abokan hira, wai me baba ya gani a ɗakin hatsi ne inda ya kulle yaran? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.